Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Don Allah ya Mubarak, ka taimaka mu, ka sake koma kai masa magana. Wallahi zaman nan ya ishe ni. Kuma kullum cikin addu'a nake ko zai waiwayo gare ni, amma har yanzu shiru.
Gaskiya Zainab, ba zan iya koma wajen Alhaji Ɗanladi ba. Domin na je wajensa na yi na yi na yi da shi domin ya mai da ke ɗakinki. Amma abin ya ci tura. Kuma maganan nan sama da shekara 2 take. Kin ga har yanzu bai mai da ke ba. Kuma ita mace ƙarƙashin tafin ƙafan mijinta take. Tunda Allah ma da kansa cewa yi a rijali qawwamun 'alan nisa'i. Amma maimakon kiwon mijinki biyayya, sai hakan ta zo ta kasance. Yanzu mai gari ya waya kenan.
Haba yayi Mubarak, kar fa ka manta. Kai kamar a matsayin yayana kake, kuma babban yaya uba ne. Kana so ka gaya min kai ma ka juya min baya ne kamar yadda kowa ya juya min baya?
Dan Allah ki yi haƙuri ki taya ni roƙon shi. Na san kin ji duk wani abu da yake faruwa tsakaninmu da shi. Na kuma san za ki fuskance ni ki fahimce ni. Ki taimaka ki shawo min kansa. Wallahi ina son kasancewa da Salma.
Turƙa shi.
Gaskiya Nadiya akwai matsala. Kin ce kin zo ne domin ki ga yarki, sannan kin ganta burinki ya cika, hankalinki ya kwanta. Sannan me kuma na cewa sai ta zo nan ta kwana? Sannan menene kike cewa dole sai kin ga Aliyu?
Menene laifina idan na ga 'yata kuma na buƙaci in shaƙu da ita? Sannan kuma akwai aibu dan ina so in ga ubanta?
Yanzu na gane dalilin da yasa kika ce dama sai mun yi 2 weeks a ƙasar nan. Ashe dama so kike kika tsohon mijinki.
Zo Mu Zauna.